نقيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'du, ‘yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 16 ne ga watan Shawwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, shekara 2025. Idan aka ga unwanin da na sa ya ƙunshi abu guda biyu. Na farko, akwai matsalar da ta shafi ruwan sha. Jiya na je wani waje, na dawo, na shigo Tudun Wada da daddare bayan ƙarfe 12 na dare ya wuce. So na ga ababen da sun ɗaga min hankali, kuma idan aka ci gaba da tafiya a haka akwai matsala, wanda dama akwai matsala ɗin. Wace matsala ce? Ita ce matsalar da take da alaƙa da ruwan sha, wanda saboda ana ɗauke wuta a wasu wurare. Abin da ya shafi lamari na ruwan da za a ainihin wato sha, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin abin da yake faɗa manya-manya daga cikin ni'imominsa, ita ce akwai abin da ya shafi ruwan da za a sha. Don haka yana daga cikin falalar da ruwa yake da shi, shi yasa Allah da ya tashi ya zaɓa hatta al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala akan ruwa yake. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'alal ma'i. Al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala akan ruwa yake. Don haka sai zamanto Allah yake ce mana: afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, ba ku kallon ruwan da kuke sha? Allah ya ce: a antum anzaltumuhu minal muzni, ku kuke saukar da ruwan daga girgije, am nahnul munziluna, ko mu ne muke saukar da shi? Allah ya ce: law nasha'u laja'alnahu ujajan, da mun ga dama ruwan in zai sauko daga sama muna iya da juyar da shi ya koma kamar ruwan gishiri ko ruwan acid, ta yadda ba za ku iya amfana da shi ba. Allah sai ce: falawla tashkurun, dan me ba za ku gode ma ni'imar Allah subhanahu wata'ala ba? So zan fara ta kan mutanen gari farko tukunna. Abin da na gani jiya da idona a wannan unguwar ta Tudun Wada da wasu unguwanni da na shigo garin nan da daddare. Jama'a, duk wani namiji da ya zo zai auri mace, a wajen auren lokacin cewa aka yi da ci da shayarwa da tufatarwa yana fa kan haƙƙin namiji ne, wanda lokacin da ake maganan shayarwa, ruwa shine farko kafin kowane abu. Da aka yi zamanto ni'ima ta ruwa ita ce ni'imar da babu wata halitta ta Allah da bata da alaƙa da ita. Da haka Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Shi yasa kaga idan Allah ya turo iska kafin ruwa ya sauka, wannan turo iska ɗin Allah yake kiransa cewa bushra, wanda wannan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani cewa wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran. Allah shi yake turo da iska dan ya zamanto ainihin wato ya zamanto bushara kafin ma ruwan ya sauka, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. To don haka yayin da wannan ya zamanto Allah maɗaukakin sarki ya kira shi ya ce bushran, bushara ne cewa ruwan sama kafin ya sauka Allah ya ce zai saukar da ruwan sama ɗin. To sai jiya abin da na gani, zan zo kan shugabanni zan yi magana a kansu. Abin da na gani jiya da idanuna shine, jama'a, idan babu ruwa a gida, haƙƙin namiji ne ya kawo ruwan da za a sha tsakaninmu da Allah ko haƙƙin mata ne? Eh? Idan babu ruwan da za a sha a gida ko ruwan da za a amfani da shi ana buƙatarsa, asali haƙƙin waye? Haƙƙin mace ce ta tashi ita za ta je ta nemo ruwan da za a amfani da shi, ko hatta ruwan da za a amfani da shi a gida haƙƙin namiji ne shi ya sanya zai nemo ruwan. Idan wataƙila ma da rana ne mata ke ɗiban ruwa, kana iya cewa wataƙila an raba biyu. Uzurin shine namijin ya tafi nemo abin da za a ci, ita kuma to bari ta taimaka ta je ta nemo ruwan da za a yi amfani da shi. Amma dan girman Allah, ta yaya za a yi kana da ‘ya baliga, kana da mace, kana namiji, ka batta ta fito bayan ƙarfe 12 na dare, ta kai ƙarfe 1 na dare a kan titi tana wai a ba nan yanzu aka gama soke-soke ba a cikin watan Ramadana akan fita sallar tahajjud? Masu suka fa akan fita sallar tahajjud tare da ibada za a je yi, yanzu ba sa fitowa su yi soke-soke dan me mazaje suka koma suka kwanta a gida, suka bar matansu su fito bayan ƙarfe 12, ƙarfe 1, ko ka ga mace ta fito ƙarfe 4 na asuba wai za ta tafi neman ruwa. To kar wata matsala ta dinga faruwa maza su ci gaba da kuka. Don wallahi duk namijin da isa ko matarsa bayan ƙarfe 12 na dare, duk uban da isa ko ƴarsa bayan ƙarfe 12 na dare, shi yana kwance a gida, wai ƴar ce za ta je ta nemo musu ruwan da za a amfani da shi a gida. Namijin da ya sako matarsa shi yana kwance a gida bayan 12 na dare, matar ce za ta je ta san yadda za a yi. Dan ta ci karo da wani namiji ta wannan hanyar ya zama sababin ƙulla alaƙar su da ita, wallahi tana da laifi. Kai ma da ka sake ta a wannan lokacin kana da laifi, bal ma hasali kai ne babban mujrimin da ka buɗe ƙofa dan baka ɗauki nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka a kanta ba. Ina kira zuwa ga mazaje su ji tsoron Allah. Wannan abin da na gani yana faruwa a mafi yawancin gurarenmu, kuma Bahaushe ya mayar da shi al'ada cewa mace ita take da haƙƙin ta nemo ruwan da za a amfani da shi, shi yana ganin ba haƙƙinsa ba ne. Wannan ya ba maza lasisin da yanzu har bayan ƙarfe 12 na dare namiji yana kwance a gida, mace ita za ta tashi bayan 12 na dare, ƙarfe 4 na asuba, wasu guraren ko kiran sallar farko ba a yi ba, ita za ta fita ta je ta nemo ruwan da za a sha. Wannan ba ƙaramin baƙin zalunci ba ne da mazaje ke wa matansu. Saboda haka duk wani namiji Da ya san cewa ya saki matarsa da ‘'ya'yansa su fita bayan ƙarfe 12 na dare su je su nemo ruwan da za a amfani da shi a gida, bayan ko shi Allah ya ɗorawa. Billahi allazi la ilaha illa, in ana maganan baƙaƙen azzalumai, to su wa'annan mazajen bai ma kamata su yi magana ba. A kai kana a wa'annan mazajen, idan ana maganan azzalumai a ƙasar nan, to bai ma kamata su yi magana ba. Kuma ina faɗa bi kulli saraha wa bi kulli wuduhi, dukkan namiji da zai bar matarsa ta fita bayan ƙarfe 12 na dare, duk namijin da yana kwance a gida matarsa za ta fita wajen ƙarfe 4 na dare da sunan ta tafi nemo ruwa, billahi allazi la ilaha illa, wannan namijin ba ƙaramin baƙin azzalumi ba ne. Saboda haka maza su ji tsoron Allah su gyara. Tun daga wajen ɗaurin aure, abin da aka ce da ci da shayarwa da tufatarwa, wannan haƙƙi ne na namiji Allah ya ɗora mai. To kai wannan haƙƙin da aka ɗora maka, ka kawo ruwan da za a yi amfani da shi a gida, ya zama matsala. To ragowar kuma waɗanda aka ɗora wa nauyi a ƙasa, yaya za a yi? Yaya za a yi? Wannan abin da yake faruwa yanzu, wallahi tallahi ba ƙaramin matsala ba ne. Saboda haka maza su ji tsoron Allah, wannan abin a gyara shi. In kana uba, kana da ragowar ‘'ya'ya maza, to ka tashi kowa a cikinsu da matarka da ‘'ya'yanka mata su zauna, shine kare mutuncinsu. Amma in mutum kaga shekaru sun ja, dattijo ne, ko mace ba ta da miji, ko wani dalili daga cikin wani dalilai na shari'a da zai sa sai an yi haka ba makawa, kaga wannan babun sa daban. Amma haka kawai mace da mijinta, ko mace tana da manyan ƴaƴa mazan da za su iya tashi su kare mutuncinta, su yi kwanciyarsu a gida, uwarsa ta fita bayan ƙarfe 12 na dare wai tana neman ruwa, ƴaƴanta maza samari suna kwance a gida. Ko mace da mijinta, mijin yayi kwanciyarsa a gida bayan ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 4 na asuba, matar tana neman ya za a yi, mijin yana kwance a gida. Wannan baƙin zalunci ne da yana cikin abin da wallahi malamai dole su tashi su yi magana akan wannan abin a gyara. Kuma matan su fahimci wannan fa ba fa haƙƙin su ba ne. Duk namijin da yana zaune a gida ya ɗora wa matarsa cewa sai ta tashi ta yi wannan, billahi allazi la ilaha illa huwa, azzalimin namiji ne. Wannan muna faɗa musu su ji da kyau. Yanzu ɗazun nan wani ke faɗa min cewa wani abu ya faru a nan gangaren. Akwai waɗanda maza ne su suna so su ɗibi ruwa, abin haye ya zo ya zama matsala. Sai mata su zo su cika gurin da daddare, kuma da daddaren bayan 12. Sai suka sanyo kowannensu singileti da gajeren wando, suka taho ɗiban ruwa. So da matan suka gansu sai suka watse, saboda suna ganin bai kamata su zo wajen ba suna mata da wannan shigar. Abin har ya kai wani state ɗin da wasu dole suka shigo. Shine su wa'annan suka ce a'a, ai su ma suna da mata a gida. Suka baro matansu suka taho don su kare mutuncin matansu. Matan da ke zuwa, idan mazajensu sun isa, su su fito su zo su yi gwagwarmaya da su wajen ɗiban ruwan da daddare, kamar yadda su suka baro nasu matan a gida don kare mutuncin nasu matan. Abin da ya kamata a ce an yi kenan. Saboda haka maza su ji tsoron Allah, wannan abin a gyara shi. Ta ɓangaren abin da ya shafi hukumomi, wala daga wannan zaka gane cewa wallahi shugabanni akwai aiki a kansu har a lahira. Yanzu ta yaya za a yi a ce a Najeriya an kai matakin da ruwan sha kaɗai wannan yana so ya zama ma al'umma matsala? Ruwan sha fa. Yanzu galibin jihohinmu maganar ruwan famfo, ka buɗe famfo kaga an kawo, kusan yana so ya zama kabaru kana wannan. Sai dai watakila yaron ka da zai taso akwai borehole a gidanku da aka connecting shi da famfon, amma irin yadda da kusan ko akan hanya kana iya ganin famfo a unguwa, yaro in ya taso daga makaranta yana iya buɗe ruwan famfo ya sha. Wallahi wannan abin so yake ya zama tarihi gaba ɗaya. A wasu unguwannin a yanzu wani ruwan da yake siya kullum wanda zai yi amfani da shi.
Idan ka lissafa abin da yake kashewa na ruwan sha, na ruwa kaɗai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi albashinsa da ike karɓa a wata. Kuma wa'innan matsalolin shugabanni suna kallo. Kuma za ka iya ganin gwamna yana alfahari cewa da gaske suna da kuɗi, gwamnatin tarayya tana ba su kuɗi, amma ruwan sha kaɗai, ruwan sha kaɗai ya zama wa al'umma matsala. Ruwan sha kaɗai. Idan wato talaka, ai haƙuri, kamar akwai matsalar network. Idan talaka a wasu unguwannin yana iya haƙa rijiya, idan ya haƙa rijiya ya samar da ruwan da zai sha ya taimaka ma wasu, idan wasu na iya haƙa borehole su samar da ruwa su taimaka ma wasu da ruwan da za su sha, wallahi ba dalilin da zai sa shugabanni su kama hannunsu a ce an kai matakin da ruwan da mutane za su sha ko su yi amfani da shi cikin al'umma ya gagari mutane. Da wannan ne muke kira zuwa ga shugabanni, wallahi su ji tsoron Allah. Saboda yanzu zai zamanto nan gaba wanda yake da zai iya haƙa borehole ya ɗibi ruwa shi kaɗai zai zama yana da alaƙa da ruwa. Duk wanda bai da wannan ƙarfin, to wataƙila shi da ruwa sai dai idan maƙocinsa ya masa alfarma, ya ga dama ya san masa ruwan. Saboda haka wallahi shugabanni za ka tausaya musu akan wannan. Wayannan ababen ganin suke kamar Allah ba zai komai ba, kamar Allah ba zai tambaya ba. Kuma wallahi Allah zai yi wani abu, kuma wallahi Allah sai ya tambaya. In dai za a ce an kai matakin da maganar abin da ya shafi ɓangarorin rayuwa abu ne da ba ma ka magana, kowa ya san akwai matsala. Ruwa da ya zamanto a kowace ƙasa a duniya yana daga cikin abin da ya fi kowane abu sauƙi, a ce a wayi gari ruwa kawai wannan ya zama matsalar da shugabanni sun kasa samar da ruwa, to dan Allah me kuma za su iya samarwa da mutane? Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnoni. A kowane gwamna a jiha, a da kowace jiha an san akwai water board. To kowa dan Allah ya juya ya je ya kalli water board ɗinsu a kowace jiha, yanzu ya take, ina makomarta take, wace irin gudunmawa water board ɗin take bayarwa don ruwan da mutane za su sha, ina makomar waɗanda suke ma'aikatan water board ne a kowace jiha, ina makomarsu. So zai zamanto wannan abin haka kawai zai tafi, babu wani abu da Allah zai yi? Haka kuke gani Allah ba zai komai ba? Haka kawai abin zai tafi, Allah ba zai yi komai ba? Wallahi tallahi mutane na shan wahala, sai in kana yawo da daddare, babu wuta da rana, ga zafi ana yi. Kuma yanzu wutan nan ta ta'allaka ne da galibin inda za a samu ruwan nan a borehole ɗin nan sai akwai wuta. Da rana ba a bar wutan ba. Abin da yake kawowa dole wasu sai sun fita da daddaren, sai da daddaren wani lokaci wutar za ta samu awa 1, 2, to dole lokacin za a tashi a tafi neman ruwan. Ba a bar wuta da rana ba, ballantana a iya pumping ɗin ruwan a samu, sai da daddare. Ruwan kuma sai a hankali. Sannan kuma shugabanni suna kallon wannan matsalar. In ma ba ku sani ba, to wallahi ku sani akwai wannan matsalar. Dan mu mun san cewa an mun faɗi saƙo ta nan yana kaiwa, yana isuwa. To wallahi wannan yana cikin abin da wallahi summa tallahi Allah ba zai ƙyale wannan abin ba sai yayi tambaya a kansa. Dan ba dalilin da zai sa a ce a wayi gari al'umma, saboda mu ba mu gane haka ba sai da wani bawan Allah ya zo nan ya gina borehole a jikin masallacin da ke gidana. Allah ya saka da alheri ga wanda suka zo suka gina borehole ɗin nan. To yanzu wannan yanayin ya sa dole yanzu, tunda solar mu asali ba a yi ta dan ta ɗauki borehole ɗin ba, dole yanzu idan muna so a taimaka wa mutane, janareton da yake nan dole ya zamanto yanzu lokaci Zai zamanto dole yanzu kullum a dinga zuba wa janareton mai, ba dan koma shine dan a taimaka wa mutane su samu ruwan da za su sha a unguwa. Tunda dama yana daga cikin mafi alherin mutane shine wanda ke amfanar da mutane. Roƙon da nake yi, shugabanni su ji tsoron Allah. Wallahi wannan matsalar ta yi ƙamari ta yadda an kai matakin da ruwa kaɗai wannan ya zama matsala, kuma wallahi Allah zai tambaye su akan ta. Ɗaya kenan. Na biyu, don girman Allah, duk wanda yake da hali a unguwar da yake wanda zai iya haƙa borehole, ya haƙa don wasu su amfana. Wanda yake da maƙotan da zai iya taimaka ma wasu ta hanyar ruwa. Kun san yana daga cikin kaba'ira guda 70 da wani abu, hatta mutum ya zo kana da ruwa yana buƙatar ruwan da zai sha, ka hana shi ruwan. Wannan yana cikin manya-manyan zunuban da ke sa mutum ya tafi wuta a kansu. To ballantana ita kuma gwamnati tana da halin da za ta samar wa da mutane ruwa, ta kuma hana wannan ruwan. Wannan ni shine kiran da nake, wanda suke da hali akan matsalar ruwan nan, dan Allah su taimaka ma waɗanda ba su da hali. Su kuma hukumomi, wallahi su sani cewa wannan yana cikin abin da wallahi ba yadda za a yi Allah ya ƙyale su su ci bilis, a ce a waye gari duk wata harka ta rayuwa ma mutane sun haƙura, amma a ce ruwan da mutane za su yi amfani da shi kaɗai ruwan ya zama matsala. Wannan kenan. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce a maganar abin da ya shafi mahaifiyata, kuma yanayi ne ya kama cewa dole sai na yi bayani cewa ba ta da lafiya. Akwai 'yan uwa da sun zo kwanan nan, mun yi taro a jihar Kaduna, kuma suna da yawa. So ko a cikin gari nan jihar Kaduna wasu sukan ji labari su ƙoƙarin sai sun zo sun ganta. So babban abin da take buƙata ga 'yan uwa, don hatta waɗanda suke na jikina yanayin ya bayi zuwa ga cikin condition ɗin da suka bayar shine tana buƙatar hutu ne. Sannan kuma na biyu, yanzu wani asibiti daga cikin asibitin sojoji a nan garin aka yi admitting ɗinta. So babban duk wanda yake hatta cikin garin Kaduna mun ɗauke masa zuwa, mun san cewa zuwa ɗin a duba mara lafiya yana daga cikin abin da addinin Musulunci ya yi umarni. Amma kuma ya kamata mu fahimci irin waɗannan abubuwan, akwai abin da yake fardu kifaya ne, farillan da wani in ya je a matsayinsa na musulmi yana ɗauke mu wani, kaman jana'iza ne, wani in ya je yakan ɗauke ma ragowan al'ummar musulmi. So babban abin da muke buƙata wajen 'yan uwa, ko da labari ya zo maka cewa ka ji labarin cewa mahaifiyata ba ta da lafiya, a wanda na san 'yan uwa da suka shigo da yawa sun yi gurin cewa ina ma da damar da za su je su duba ta su ga yanayin da take ciki. Na ce to ga yanayin da su likitoci suka ba da condition ɗin. So babban abin da muke buƙata daga wajen 'yan uwa shine muna buƙatar 'yan uwa su taya ta da ainihin wato addu'a, Allah ya bata lafiya. Kuma kun san cewa idan kana da dattijai, in shekaru ya riga ya ji, akwai abubuwan da dole sai an bi su a hankali. So duk kuma wanda yake da tsoho ko tsohuwa ko su duka guda biyun wanda suke da rai, to ina masa addu'a Allah ya yi masa arzikin rabuwa da ainihin wato iyayensa lafiya. Da haka muna roƙon addu'a daga 'yan uwa musulmi cewa babban abin da muke roƙo muke buƙata shine su taimaka mata da addu'a, su sata cikin addu'a. Muna kuma godiya, Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Wannan shine ainihin wato saƙon da zan isar da wannan wato safiyar. Ba sai na yi tafsilin abin da ya shafi rashin lafiyan ba, amma dai gaskiya muna buƙatar addu'a daga gurin 'yan uwa musulmi akan rashin lafiyanta. Kuma mun sha ganin idan muka zo muka ba da sanarwa a wannan wajen, muna buƙatar addu'o'i akan lamuran wasu ma, yadda addu'o'in suke da tasiri. To na tabbatar da cewa addu'o'in 'yan uwa suna da tasiri akan abin da ya shafi rashin lafiyanta. Haka ina tawassuli da wannan suna na Allah da kuma sifofinsa maɗaukaki, wanda Annabi ya ji wani ya yi addu'a cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka Al-Mannanu, ya Badi as-samawati wal ardi, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba ta lafiya, Allah kuma ya sa abin da ya jarrabe ta da shi na rashin lafiya ya sa kafara ne, ya ɗaga darajarta da shi duniya da lahira. Da haka duk wanda saƙonmu ya kai mai, muna buƙatar addu'a ne daga gurin shi. So saboda haka, da Allah, wanda duk suke yunƙurin sai sun zo sai sun ganta, wallahi mun ɗauke mai, mun wa mutane afuwa, mun ba mutane uzuri. Yan uwa, wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.